بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya, mu barkanmu da saduwa a yau 16 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, da ya dace da 4 ga watan 4 miladiya 2026. Wannan shine zama na biyu a cikin littafin Nabzu Ahli Sunnati wal Jama'a bil Alqabil Munaffira Tarikuha wa Nash'atuha, wanda muka yi takadirin Zahiratu Nabzi Ahli Sunna wal Jama'a bil Alqabil Munaffira Tarikuha wa Nash'atuha aljamiyya wal Madakhila numuzajan wa raddu ala ba'd iftira'ati ahli bid'ati. Duk ba a manta ba ko? To za mu ci gaba daga inda muka tsaya, inda yau za mu tashi shafi na
8.
18. To za mu tashi shafi na 18, al-mabhasul awwal.
نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
المبحث الأول.
Wurin bincike na farko.
لقب المشبهة والممثلة.
Akwai wani laƙabi, laƙabin shine al-mushabbiha ko kuma al-mumassila. Wannan laƙabi ne mummuna wanda bai dace ka jefi dan uwanka musulmi da shi ba. Al-mushabbiha abin da yake nufi shine tabbatarwa Allah mai wato ainihin makamanciyar siffansa, kamar ka tabbatar da wani wanda yake da fuska amma fuskar mai kama da ta Allah, ko wani wanda yake da hannu, hannun mai kama da na Allah, ko wani wanda yake da diddige, diddigen mai kama da na Allah. Kun gane at-tashbih? Kamantawa ne, kana kamanta na Allah da na wani. Al-mumathila kuma tabbatar da wani mai irin na Allah sak, ba ma kamanceceniya ba, kamar tamsili ya ma fi muni. Dan shi tamsili ka tabbatar da mithliya ne 100%, 100%, cewa fuskar wane sak irin fuskar Allah. Wannan ai hauka ne. To ai kaga Allah laysa kamithlihi shay, ba wani abin da yake irin Allah sak. To abin da Ahlus sunna suke yi, za su zo maganan siffofin Allah sai su ce maka Allah ya ce yana da fuska a Qur'ani, kamar yadda za mu iya tunawa kullu man alaiha fan, sai a ce wa yabqa wajhu rabbika. Ka gani, duk abin da ke bayan ƙasar nan wata rana zai mutu, abin da zai wanzu fuskar Ubangijinka. Kaga Allah da kanshi ya tabbatar da fuska. To sai mu ce Allah yana da fuska. To sai a ce mana fuskan irin tawa, sai mu ce babu wanda ya kama da ita, ballantana ma a ce maka irin tawa ne. Me yasa kuka ce ba wanda ya kama da shi? Sai mu ce Allah ne ya ce qul huwallahu, Allah ɗaya ne. To duk abin da yake ɗaya ne, in dai ana so ya zama ɗaya, to dole ya zama duk duniya ba mai kama da shi. Sai kuma ya ce laisa kamithlihi, nan ma ya ƙara cewa babu wani abu irinsa. Haka ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani ɗaya da ya kasance tamka a gare shi. Kenan Allah ɗaya ne, ba irinsa, babu kuma tamka a gare shi. To kaga Ahlus sunna wal jama'a a ina ne suka ce Allah siffansa ta yi kama da na bayi? Akwai? Babu. A ina kuma suka ce siffan Allah irin ta bayi ne? Bal su sun ma fita tsantsan. Su ne suke da wannan shahararriyar maganar da Malik ya faɗa a lokacin da wani bawan Allah ya zo majalisin Malik ya mai tambaya, Ar-Rahman alal arshi stawa kaifa stawa, yaya Allah ya daidaita? Sai ya ce mu ba ma bayanin yanda Allah ya daidaita irin daidaiton wani ko wani akan karagar mulki, ba ruwanmu. Sai ya ce alistiwa'u ma'lum, in an ce Allah ya daidaita kalma ce sananna. Wal kaif, amma yaya Allah ya daidaita, majhul, wannan wani abu ne da mu ba mu san shi ba. Wal imanu bihi wajib, amma ai imani cewa Allah ya daidaita akan wa al'arshi wani abu ne da ya zama dole.
Dole, wa su'alu anhu biɗa. Amma ai ta nacin tambaya, kai sai amma bayanin yaya Allah ya daidaita akan al'arshi, ya har da kafa ne ko ya kwanta ne ko ya yi kaza, ba ruwanmu da wannan. Ashe kaga ta ina ne za a ce kuma wai Ahlus sunna daga cikin sunayensa akwai mushabbiha ko mumassila? Ai kaga wannan ba adalci ba ne. Su da suke korewa ma, suna cewa babu abin da ya kama da Allah, babu, babu, suna maimaitawa, suna faɗa ma da wa'insu mutane akan wannan. To sai ya zama wannan laƙabi shi ma kamar zalunci ne. Na ɗan yi wannan bayanin don ku gane inda karatun ya nufa a farko. To sai ya ci al-matlabul awwal, sai ya ci gaba.
تلقيبهم أهل السنة بالمشبهة والممثلة.
To kaga yadda suke laƙaba ma Ahlus sunna suna wai al-mushabbiha da kuma alwa mumassila, wanda na muku bayanin mugun ma'anan kalmar.
لقد كان لقب المشبهة والممثلة من أشهر الألقاب.
Wannan laƙabi na mumassila ko mushabbiha yana daga cikin gaskiya mafi shaharar laƙabi
التي تتابع أهل البدع على نبذ أهل السنة والحديث بها.
Wanda tataba ahlul bida'i, yan biɗa sun bibiyi juna, ala nabzi ahli sunna, wurin jifarwa ahli sunna, wal hadisi, da kuma ahlul hadis, biha, da su. Bayar kawai, an fahimta?
نعم.
Sun bibiyi juna wurin jifan Ahlus sunna da kuma ahlul hadis. Tashi za ka yi kawai abin nan, an fahimta ko?
نعم.
Wal hadisi wa biha. Saboda haka sai ya zamto duk inda Ahlus sunna yake ko ahlul wa hadis, wato suna yawan jifan su da wannan waɗin, da wannan laƙabin. Wani laƙabi kenan? Mumassila ko me?
مشبه.
Ko mushabbiha, na'am.
وقد زعم هؤلاء المبطلون.
Lalle wa'annan mutanen masu barna sun riya cewa a farko
أولا أن إثبات السلف للصفات التي أثبتها الله لنفسه تشبيه وتمثيل.
Da magabatanmu suka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, to wai wannan kamar sun kamanta Allah kenan ko sun tabbatar da mai irinsa, wanda ba haka ba ne. Inda za ku gane ba haka ba ne, dawo cikin mu yanzu nan. Idan shek na ce dan Allah saniya tana da kai, wannan ya nuna cewa kan irin naka ne? Yawwa. To idan na ce Allah yana da fuska, sai ka ce na kamanta Allah da kaina, ta ina? Na'am.
ثم ثانيا أن أئمة السلف هم أهل تشبيه وتمثيل.
Na biyu Suna cewa manyan malamanmu na magabata wai su ne ma'abota tashbihi da tamsili.
وهكذا أطلقوا ألسنتهم بهذا اللقب الباطل.
Haka suka saki harshen su da wannan laƙabi mummuna.
فما يكاد يخلو كتاب اعتزالي أو أشعري من تعريض بهذا المصطلح.
Zai yi wahala, fama ya kadu ya khalu, an gane ko, zai yi wahala kaga wani littafi na mu'tazilanci wanda mu'tazilawa suka wa Shine ma'ana kitabun i'tizali.
Rubuta.
An gane, ai kitabun allafahu mu'tazili aw ash'ari, ai allafahu ash'ariyun. To zai yi wahala ga littafin da wani ba mu'tazili ya wallafa ko ba ash'ari ya kuɓuta min ta'aridin, sai kaga suna mana shagube, bi hadal mustalah, da wannan kalma na cewa Ahlus sunna mushabbiha ne ko mumassila.
لمز لأهل الحق
bihi, dan suna zunɗe ga ma'abota gaskiya da shi. An gane, wailul likulli humazatin lumaza.
لماذا بل لا يتورع هؤلاء عن تشبيه أئمة السنة بأعيانهم.
To wa'annan mutanen ba sa tsantseni an tasmiya kenan game da sanya ma manyan malaman Ahlus sunna suna da cewa su mushabbihi ne ko mumassili, bi a ayani, har su ayyana mutum.
ممن شهدت لهم الأمة كلها بالفضل والإمامة.
Wanda duka al'umma sun musu shaidin cewa su mutanen kirki ne kuma su imamai ne.
بالمشبهة.
Sai su musu laƙabi da mushabbiha.
زورا وبهتانا.
Wannan ababi na ƙarya da kiran ƙarya ka jingina ma dan uwanka.
وظلما وعدوانا.
Da kuma zalunci da kuma ƙetare iyaka.
حتى إن جل المعتزلة
Har sai da abin ya kai matakin mafi yawan mu'tazilawa
تدخل عامة الأئمة.
suna shigar da mafi yawan malamanmu.
مثل مالك.
Yanzu duba Imamu Malik, jagoran mazhaba ta Malikiya, da almajiransa.
وأصحابه. والثوري وأصحابه.
Da Imamu Sufyanu Thauri da almajiransa.
والأوزاعي وأصحابه.
Da Abu Amr al-Imamu al-Auza'i da kuma almajiransa.
والشافعي وأصحابه.
Duba al-Imamu Shafi'i Muhammad dan Idris da almajiransa.
وأحمد وأصحابه.
Duba al-Imamu Ahmad bin Hanbal da almajiransa.
وإسحاق بن راهوية.
Da Malam Ishaq bin Rahuya.
وأبي عبيد.
Duka.
وغيرهم.
Dukka da wa'insu malaman wa'inda ba wa'innan ba, kaga manyan malaman ahlus sunna ne sama da shekara 1000. To wa'innan mutane Mutazilawa suna shigar da su Suna shigar da su cikin wai su ma dukka so ne na mushabbiha.
في قسم المشبهة.
Kaji wani irin zalunci. Yanzu Malik ne zaka ce wai yana kamanta Allah da bayi? Malik inda a majalisinsa ne kalmar ta shahara cewa alistiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu. Duk wanda ya san wannan maganar daga Malik ya santa, amma shi za ka kalla ka ce wai ya ce Allah irin halittansa ne. Ga la kyauta. Mun ji wannan ya fita da kirki?
نعم.
Wani ce da kirki. Al-matlabu thani ko?
نعم.
To.
أول من لقبهم بالمشبهة.
Farkon wanda ya fara jifan ahlus sunna da wannan kalma na mushabbiha zulman wa udwanan, dan zalunci da ƙetare iyaka. Aha.
وقد كان أول من حكي عنه إطلاق هذا اللقب على أهل السنة
Farkon wanda aka hikaito cewa kaman ya jefi ahlus sunna da wannan laƙabi Akwai wani jagora na 'yan jahamiyya mai suna Kuma jagoran su ne, kaga imam shugaban su, qa'id jagora.
إمام الجهمية. وقائدهم. الجهم بن صفوان.
To ku riƙe mana wannan Jaham dan Safwan.
وقد نقل ذلك عنه إمام أهل السنة أحمد بن حنبل.
Al-Imam Ahmad ya nakalto haka daga wurinsa.
حيث قال عن الجهم.
Ga abin da ya faɗa game da Jaham dan Safwan, wanda dan ta'adda ne, dan biɗa ne sosai.
تأول القرآن على غير تأويله.
Yace mutum ne wanda yayi tawilin Alqur'ani ba irin fassarar da Allah ya basa ba.
وكذب بأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ƙaryata hadisan Annabi. Wannan Imamu Ahmad ne fa yake baka labarinsa.
وزعم أن من وصف الله بشيء مما وصف به نفسه في كتابه
Yace kuma duk wanda ya siffanta Allah da wani abu wanda Allah ya siffanta kansa da abin a cikin Alqur'ani
أو حديث أو حدث به عنه رسوله صلى الله عليه وسلم
ko manzon Allah ya bada labari
كان كافرا.
To ya zama kafiri. Wai kaji, in ka siffanta abin da Allah ya siffanta kansa da shi a Qur'ani ko Annabi ya siffanta sa da shi a hadisi, kamar Allah na da fuska, Allah yana da hannu, Allah yana fushi, Allah yana sakowa daga sama, Allah yana zuwa ranar alkiyama, to sai ka zama kafiri.
وكان من المشبهة.
To kuma duk wanda ya wannan ya zama cikin mushabbiha. To kaji, kaga inda ya fara faɗin kalmar. Wannan malam ya nakalto shi daga Arraddu ala Zanadiqa bil abin nan wal Jahmiyya.
وقد تبعه على ذلك بشر المريسي فيما حكاه الدارمي.
To kaga shi ma Bishir Marisi sai ya biye mai cikin abin da wa al-Imamu Darimi ne ya hikaito daga gare sa.
فيما عنه ثم تتابعت عليه عامة طوائف المعطلة من جهمية ومعتزلة وزيدية.
To daga nan sai ya zama to mafi yawan ƙungiyoyin mu'attila sun biye mai daga 'yan Jahamiyya da Mu'tazilawa da 'yan Zaidiyya da 'yan mazhaban Ash'ariyya da 'yan Maturidiyya.
وزيدية وأشعرية وماتريدية وغيرهم.
Kun gane, wa'annan duka sai suka biye mai, sai suka dinga faɗi. To dawa'iful mu'attila da aka ce mu'attila masu korewa Allah sifa, min Jahamiyya su ne mabiya Jaham dan Safwan ɗin, Mu'tazila mabiya Wasil bin Ata, Zaidiyya wa'annan Shi'a ne, wa'insu ɓangaren Shi'a ne da ake ce musu Shi'atun Zaidiyya. Ka gane ko? Yawwa, Zaidu suna ne daga cikin wani jikokin manzon Allah da suke danganta kansu zuwa gare sa. Wa Ash'ariyya da kuma mabiya Abil Hasan al-Ash'ari, duk da cewa shi ya tuba daga baya ya daina aqidan, amma sun ci gaba da bin sa akai. Kun gane wannan ko? Ai za a iya samun wani mawaki yayi waƙa, amma yanzu ya tuba ya daina waƙa, amma har gobe wasu na jin waƙa. Ana samu? Yawwa, ana samu. To shi ma wannan ya zo da aqidan Asha'ira kuma ya tuba ya daina ta, amma aka samu wanda suka ci gaba da bin sa akai har yau da nake magana. Yana da mabiya sama da miliyan ne ma miliyan. Galibi duka masu turku sufiya akai suke. Wa Maturidiyya da mabiya Abu Mansur al-Maturidi wa gairihim da wa'insunsu, duka dai sun siffanta da kore ma Allah sifa, amma kuma sai gashi suna kiran ahlus sunna da suka tabbatar da sifan. Dan ka tabbatar da sifan kawai sai a ce maka mumassil ko mushabbi. Me kace?
بل إن هؤلاء لم يتورعوا عن وصف صفوة أنبياء الله ورسله بالتشبيه.
Wa'innan mutanen to Ba su wato tsantseni ba suka siffanta zababbu na annabawan Allah da manzanni cewa mushabbihai ne su.
قال أبو معن.
Abu Ma'an ke cewa
ثمامة أشرس النميري وهو زعيم الجهمية أيام المأمون والمعتصم والواثق.
Wannan mutumin za'im jagora ne, wannan sunan shi ne aka faɗa muku a baya. Za'im jagora ne na ɗan Jahamiya a lokacin mulkin sarki Al-Ma'mun da Mu'tasim da Al-Wathiq, wanda waɗannan mutanen guda uku duka Mu'tazilawa ne. Kun gani? Al-Ma'mun Da Al-Mu'tasim dawa Da Al-Wathiq.
واثق.
Ai kun san suna da aqidan alqawli bi khalqil Qur'an, cewa Alqur'ani menene? Halitta ne. Aka yi ta bala'i da su, suka dinga zaluntar malamai, suna duka, har Allah ya kawo daga baya mutumin kirki Al-Mutawakkil, wanda Al-Mutawakkil ne shi kuma ya zo da tunani na Ahlus Sunna, wanda shine ya taimaki su Imamu Ahmad, ya fito da su daga kurkuku, suka dan sarara. To amma wa'annan sai a hankali, duka kuma jagorori ne da aka yi a daula Abbasiyya. Abbasiyya kuma kamar yadda kuka sani ta hambarar da daula Bani Umayya ne, ta hambarar da daula Umawiyya da suka kare mulkin su 132. To su sai suka fara mulki tun daga wani 132 Abbasiyya, suka yi ta ɗana mulki har kusan 656. An gane, a tarihi shekara kusan 500 kenan ko haka. To wa'annan duka a cikin wa'annan sarakunan daula Abbasiyya ne aka samu su wa'annan wato miyagun mutane, su Al-Ma'mun, Al-Mu'tasim da Al-Wathiq, wanda duka sunayensu masu kyau ne, amma aqida ce sai a hankali. Ai ka gane abu.
نعم. وقيل هو الذي أغوى المأمون إلى الاعتزال.
Amma ce wannan Abu ma din Sumama Ashras An-Numairi shine kusan ya hallakar da ma sarki Al-Ma'mun, ya je ya jefa shi cikin aqidar Mu'tazilawa. Kuma ba abun mamaki ba ne, in dai sarki ko shugaba zai kusanto da malaman banza kusa da shi, to za su dora shi akan gadar zare.
كان رئيس فرقة الثمامية من المعتزلة.
To ya kasance shi jagora ne, wato sai ya zama malam kamar yayi takadirin kana huwa. An gane, ya kasance shi din to ra'isa. An gane, in kuma ka so ma kawai ka ce kanan naka nan ta ce, kawai ka ce ra'isu. To sai ya zama kana ra'isu, ya kasance jagora. Ka gane, sai ya zama a nan ba naƙisa bace, mecece? Ta amma ce. To baka buƙatar sai ka yi takadiri.
نعم.
Amma in ka ce naƙisa ce, to kana huwa to ra'isa. Ka gane ai.
نعم.
Shi ya kasance jagora ne na firka wata da ake kiranta Athumamiyya, daga sunansa ne Sumama.
من المعتزلة.
Daga cikin Mu'tazilawa. Yaushe ya rasu?
توفي 213 بعد الهجرة.
Kun ji lokacin da Allah ya mai rasuwa, 213.
لم يتورع عن وصف ثلاثة من الأنبياء بمشبهة.
Mutumin nan wallahi ba tsoron Allah ba kunya, ya siffanta annabawan Allah har guda uku cewa wai su ma mushabbiha ne.
موسى عليه السلام.
Ya ce wa Annabi Musa wai ya kamanta Allah da bayi, saboda haka Annabi Musa ya yi kuskure.
حيث قال
Wai saboda Annabi Musa ya ce
حيث قال إن هي إلا فتنتك.
Wannan ba komai ba ne face jarrabawarka. Wai ya jingina wa Allah jarrabawa, ya ce, ka gane, amma ni na fassara a haka dan ta daɗi shi, don ku gane yadda ya fahimci tashbihin, cewa in hiya, wannan ba komai ba ne illa fitnatuka, sai fitinarka. Sai ya ce Annabi Musa ya jingina wa Allah fitina, ya ce Allah wannan ba komai ba ne face fitinarka, fitina, kun gane? To saboda haka wai ya kamanta Allah da mutum. Wa yake fitina? Mutum. Shi ya manta kalmar fitina ma'ana jarabawa, kuma Allah yana jaraba bayi ko baya jaraba bayi? Ya ce wa nabalukum sharri wal khairi fitna.
بالشر
Fitna, ga karatun ya fito fili, to amma ba dole ba ne ya gane. Kun gane Hausan da ake yi? To ka duba, sai ya ce Annabi Musa wai ya jingina ma Allah fitina, so ya kamanta Allah da bayi, so wa bittali Annabi Musa ya zama mushabbi. A'udhu billah. Wannan fa kafirci ne eh sosai kam. Wa Isa.
وعيسى عليه السلام حيث قال
Wai Annabi Isa ma wai mushabbihi ne, wai ya kamanta Allah da bayi, wai saboda ya cewa
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Allah ka san me ke raina, ni ban san me ke ranka ba. Wai a nan ya jingina ma Allah rai, wai ya ce Allah ka san me ke raina, ni ban san me ke ranka ba. Wai wa ke da rai in ba mutum ba? Kaji shi banda shi mahaukaci ne. To Allah matacce ne? Kun shiru. Allah matacce ne ko raye? Ga wata aya nan, Allahu la ilaha illa huwal To me alhayyu ba rayayye ba fi sabilillahi?
الحي القيوم.
Kuma a wata aya ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayye wanda baya mutuwa.
على الحي الذي لا يموت.
To in haka ne sai ka ce ai ya za a ce Allah rayayye ne, dan adam ma kuma yana rayuwa? To saboda haka yanzu an kamanta Allah da bayi, dole a kora na Allah. Shikenan sai ka ce to Allah matacce ne. To kuma ya aka yi matacce ya samar da rayayye? Kuma mutuwa kasawa ne ko ɗaukaka? To haka za ka ga suna tafiya da ka. Allah ya kyauta dai. Kaga ta'alamu, ka san ma fi nafsi wala alamu Sai ya ce an jingina wa Allah rai, an ce ka san me ke zuciya na, ni ban san me ke zuciyanka ba ko me ke ranka ba.
ما في نفسك.
Araft?
نعم.
To amma me yasa shi da yana da hankali ba zai ce kawai Allah na da rai irin nasa ba, mu muna da rai irin namu ba? Shikenan ba? Shikenan ya huta.
Tunda a tsakankanin ma mu halittu muna ganin abu ya zama suna ɗaya amma haƙiƙa daban-daban. A nan masallacin yanzu sai a sami kiyashi, kuma yana tafiya kansa a gaba, kuma kai sunan kansa, amma wannan kan bai kai girman silin gashin ka ba ƙwaya ɗaya, amma mai sunansa kuma sai a ce ta ina kansa yake. Haka ne ko ba haka ba? Ja mu je.
ومحمد صلى الله عليه وسلم.
A'udhu billah, a'udhu billah. To kaga har Annabi Muhammad ma sai da ya jingina ma wannan bakar aqida.
حيث قال: ينزل ربنا.
Yace wai wai Ubangiji yana sakowa, kuma Annabi ya faɗa haka, ya ce Ubangiji yana sakowa daga sama zuwa sama ta ɗaya, amma sakowa irin wanda ya dace da wadin, irin wanda ya dace da Allah. Kai kana tsammanin Ubangiji ya sako ne irin sakowanka? To shi mutum ne? Ai ba sakowa irin sakowanka ba, zai sako daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya irin sako wanda ya dace da shi Allah, kamar yadda yake rahama irin rahaman da ta dace, kuma kai ma kana rahama, ai kai ma kana tausayi ko yawa, kamar yadda yake da hannu irin hannun da ya dace da shi, kamar yadda yake da fuska, kamar yadda yake da fushi, kamar yadda yake yarda, kamar yadda yake soyayya ya so mumunai, amma duka irin wanda ya dace da shi, ba irin namu ba. Namu bai da farko, namu na da farko nake so na ci, namu na da ƙarshe, namu na da wa iyaka. Na Allah bai da farko, bai da ƙarshe, bai da limit. Yanzu in ka ce ilimi, yaushe ne za ka ce ranar ne Allah ya zama ilimi, ranar farko? Amma kaifa kana iya hararo abubuwa da yawa da da baka san su ba, daga baya ka san su. Ashe ka san yaushe ne kai ilimi, ka sani sarai. Na'am.
المطلب الثالث.
Wurin nema na nawa kenan? Na uku.
إطلاق لفظ الجهمية لمن قال لأهل السنة مشبهة.
Sakin kalmar jahmiya ga duk wanda ya ce wa Ahlus sunna mushabbiha.
لقد بلغ استخدام الجهمية لهذا اللقب من الشهرة.
Lalle shaharan amfani da wannan kalmar a wurin 'yan jahmiya ya kai matakin da
أن صار أمارة يعرف بها المنتسب إليه.
har sai da ya zama alama ne da shi kake gane ma ɗan jahmiya. In dai kana so ka gane mutum ɗan waye, an gane, wato ainihin 'yan jahmiya ne, to kawai zaka je na ce ma Ahlus sunna mushabbiha.
جهمية.
Da ka ji haka kawai malam ka sa mai jan fenti, dan jahmiya ne wannan mutum.
وعلامة من علامات منهجه.
Kuma alama ce daga cikin alamomin manhajinsu ko kace tsarinsu.
مما جعل جمعا من السلف
Wanda wannan yasa wa'insu dandazo daga cikin salaf, magabatan mu kenan,
يحكمون على من استخدم لقب التشبيه بأنه جهمي.
suna hukunci ga duk wanda yake aiki da lafazin nan a matsayin dan jahamiya ne.
قال الإمام عبد الله بن المبارك رحمه الله:
To kun ji magana.
من قال لك يا مشبه فاعلم أنه جهمي.
Duk wanda ya ce maka ya kai mushabbihi, to ka sani lalle shi jahamiyu ne. In dai ya kira Ahlus sunna da kalmar, to ba jahami ne.
قال الإمام أبو حاتم الرازي
Al-imam Abu Hatim Razi ya ce me?
رحمه الله: علامة الجهمية تسميتهم أهل السنة مشبهة.
Alaman gane yan jahamiya su suke kiran Ahlus sunna da suna mushabbiha.
قال الإمام علي بن المديني رحمه الله.
Malamin Bukhari ne. Shine Ali ibn Abdullah ibn al-Madini.
من قال فلان مشبه
Duk wanda ya ce wani mushabbihi ne, da wannan muke gane cewa aqidan sa aqidan jahamiya ce.
علمنا أنه جهمي. ونحوه قال الإمام إسحاق بن راهوية.
Duk makamancin wannan za a ga Ishaq ibn Rahuya ma ya faɗa.
قال الإمام البربهاري رحمه الله:
Al-Imam al-Barbahari, Allah ya ji kansa, yake cewa:
إذا سمعت الرجل يقول
idan ka ji mutum na cewa ai wane mushabbihi ne,
فلان مشبه أو فلان يتكلم بالتشبيه،
ko wane yana furta kalmar tashbihi, ka sani cewa shi dan jahamiya ne, musamman in ya zama yana jingina ma Ahlus sunna haka ne.
فاعلم أنه جهمي.
Kun gane, idan Ahlus sunnan wani lokaci sukan jefi kalmar da wanda ya cancance ta, to su ba a nufin sun zama yan jahamiya, ana nufin in ka ji mutum yana jifan Ahlus sunna da kalmar, to shi dan jahamiya ne, domin kusan har ma sai da ya zama alaman gane dan jahamiya yana jifan Ahlus sunna da suna mushabbi. Sai mu je al-matlabur rabi' shek.
سبب تلقيبهم أهل السنة بالمشبهة.
Menene sababi da yasa suke laƙaba wa Ahlus sunna wannan suna na mushabbiha ne?
قال العلامة ابن عبد البر رحمه الله:
Al'allama Ibnu Abdul Barri yake cewa:
أهل السنة مجمعون على الإقرار بالصفات الواردة كلها في القرآن والسنة.
Ahlus sunna ijma'i suka yi, shine mujmi'una, kansu ya haɗu wurin tabbatar wa Allah duk wata siffa da ta zo a cikin Alkur'ani baki ɗaya da sunna.
والإيمان بها.
Kuma lalle Ahlus sunna suna imani da wannan sifa din.
وحملها على الحقيقة لا على المجاز.
Kuma suna ɗaukan cewa da gaske ne, tunda Allah ya ce yana da fuska, to da gaske akwai fuskan, ba wai majaz ba ne, ba wai an yi aran kalman ba ne ana nufin wani abu daban.
إلا أنهم لا يكيفون شيئا من ذلك.
Sai dai Ahlus sunna ba sa yin bayanin kaifiyan komai daga ciki.
ولا يحدون فيه صفة محصورة.
Ba sa iyakance wata sifa ƙididdigagga.
أما أهل البدع والجهمية والمعتزلة كلها والخوارج فكلهم ينكرها.
Amma su 'yan bid'a da masu bin aƙidan jahmiya da mu'tazilawa gaba ɗayansu har da khawarijawa To gaba ɗayansu suna inkari.
لا يحمل شيئا منها على الحقيقة.
Ba sa ɗaukan wata siffar Allah akan yadda take.
ويزعمون أن من أقر بها مشبه.
Sai suna riya cewa duk wanda ya tabbatar wa Allah siffansa wai ya zama mai kamanta Allah da bayi.
وهم عند من أثبتها نافون للمبعود.
Bayan kuma a wurin wa'inda ana bi na ko suka tabbatar da wannan siffan, a wurin wanda suka tabbatar da wannan siffan, to su fa suna korewa ne, an gane, ga wannan abin da ya nisa. Saboda haka su suna zargin wai dan ka tabbatar wa Allah sifa kai ka zama wa mushabbihi. Wahum inda man athbataha, amma kuma su a wurin wanda ya tabbatar da siffan, nafuna, suna korewa ne ga wannan abin da ya nisa, an gane ko? Yawwa, wanda suna ganin yayi nisa a hankalinsu ba za su iya ɗauka ba.
قال شيخ الإسلام رحمه الله في كلامه عمن نفى الصفات من الجهمية والمعتزلة وغيرهم.
Anan Ibn Taymiya ne yake magana a lokacin da yake magana game da kore wanda 'yan jahamiya suke masiffofin Allah da mutazilawa da wa'insunsu, ya ce:
وهم من أكبر الطوائف لهجا بهذا الاسم.
Kaga suna daga cikin mafi girman ƙungiyoyi wurin sakin harshe su furta wannan kalma ko wannan suna al-mushabbiha.
وذم أصحابه.
Da kuma zargin ma'abotansa.
ولهذا كان السلف إذا رأوا الرجل
Don haka magabatanmu da sun ga mutum
يكثر من ذم المشبهة
yana yawan zargin mushabbiha haka nan,
عرفوا أنه جهمي معطل.
Sukan gane cewa aqidan jahmiya yake akai, mu'addil, mai kore ma Allah sifa ne.
لعلمهم بأن هذا الاسم
Dan sun san cewa wannan sunan
قد أدخلت الجهمية فيه كل من آمن بأسماء الله وصفاته.
'Yan jahmiya sun shigar da duk wanda ya yi imani da sunan Allah ko siffansa a ciki na.
المطلب الخامس.
Yanzu wurin nema na biyar ne.
وجود فرقة المشبهة.
Samun wata ƙungiya mai suna al-mushabbiha.
نعم، إن كلام الأئمة السابق
Lalle maganan malamai da ya wuce
ليس إنكارا منهم لوجود من ينتحل التشبيه مذهبا
ba wai suna kore cewa akwai wanda ya riƙi tashbihi ba ne a matsayin mazhabansa
والتمثيل طريقا.
Ya riƙi tamsili a matsayin tafarki.
فإن هؤلاء الأئمة حذروا من المشبهة
Wayannan malaman sun tsoratar daga aƙidar mushabbiha.
في كلام لهم مشهور.
Suna da zantuttuka ya shahara.
بل حكموا بكفرهم
Bal ma malamai sun yi hukuncin su kafiran ne. Wa khuruji.
وخروجهم عن الدين.
Sun yi hukuncin cewa wayannan mutane sun fita daga addini.
وإنما المقصود هنا إنكارهم على من جعل هذا اللقب مقولا
Abinda ake nufi a nan suna inkari ne ga wanda ya sanya laƙabin ana faɗin shi ne
على أئمة السنة والحديث.
ga malaman Ahlus sunna. Kun gane maganar da yake? Yawa.
وجمعهم في خندق واحد.
Sun tattaro sun jefa su a cikin gwalalo guda ɗaya, gwalalo guda ɗaya, trench. Trench irin ramin nan da ake a zagaye gari da shi.
مع أئمة التجسيم.
Tare da manyan malaman da ke nuna Allah gangan jiki gare irin na bayi.
كما حكي عنه.
Kamar yadda ake kaitowa daga wurinsu. Ma'ana dai a nan malaman Ahlus sunna ba sun ce muku babu wata ƙungiya mai suna mushabbiha ba ne, amma nan tambihin da ake shine su yan jahamiya suna kiran Ahlus sunna mushabbiha, wanda mushabbiha daban, Ahlus sunna daban, shikenan karatu. Sai suka ɗauko suka jefa su a rami nawa? Shine ma na fiwa kandakin, ba akwai yaƙin Khandak ba?
قال ابن البنا الحنبلي رحمه الله.
Ibn al-Banna al-Hanbali yake cewa:
وأما المشبهة والمجسمة
Su mushabbiha masu kamanta Allah da bayi ko mujassima masu cewa Allah yana da gangan jiki irin na bayi,
فهم الذين يجعلون صفات الله مثل صفات المخلوقين.
To su ne wanda suke sanya siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. An gane wannan ko? Shine yaj'aluna sifatillah, suna sanya siffofin Allah irin siffofin bayi.
وهم كفار.
Lalle su kafirai ne.
قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله.
Allah ya kyauta. Al-Imam Ahmad ya ce:
المشبهة تقول.
Su mushabbiha cewa suke yi.
بصر كبصري.
Allah na da ido irin ido na sak.
يد كيدي.
Ko kuma mai kama da ido na, hannu mai kama da hannu na kaga. Wa man qala hadha.
ومن قال هذا فقد شبه الله بخلقه.
Ai duk wanda ya faɗi wannan, ko shakka babu ya kamanta Allah da bayi.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Shi kuma Allah babu wani abu irin sa. Allah shine as-sami'u, mai ji, al-basiru, kace mai gani.
فهؤلاء هم المشبهة.
To wa'annan su ai kira da suna al-mushabbiha in baka sani ba.
لكن وألحق المبتدع الملحد.
Sai dai wannan dan bid'a mulhidi sai ya riskar
أهل السنة وأصحاب الحديث بهؤلاء.
Sai ya riskar da Ahlus sunna da ma'abota bin hadisi da wannan kazaman mutanen.
كذبا وبهتانا.
Wannan ƙarya ne, wannan kiran ƙarya ne.
وإفكا وطغيانا.
Duk malam ya ƙaro wata kalma ya ce wa ifkan, duka dai kiran ƙarya ne, wa duguyanin, da wuce iyaka. Qad nazzahan.
قد نزه الله أهل السنة من تشبيه الله بخلقه تعالى.
Allah ya tsarkake Ahlus sunna, ba sa kamanta Allah da halitta.
تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا.
Allah ya ɗaukaka daga haka, ɗaukaka mai girma. Allah ya fi ƙarfin a ce shi da halittunsa duka ɗaya ne.
نعم.
A ba wuce nan.
المطلب السادس.
Wurin nema na shida.
نقض لقب المشبهة لأهل السنة.
Yanzu za mu zo mu ɗauki kalman wannan laƙabin na mushabbiha da ake jifan wa Ahlus sunna da shi, sai mu warware abin.
أهل السنة. إن أئمة الأشاعرة
Lalle malaman ash'ariyawa
معترفون بنفي هذا اللقب عنهم.
anhum Su kansu sun tabbatar da kore wannan laƙabin da gare su.
كما قال شيخ الإسلام رحمه الله عن الرازي.
Kamar yadda ya ce Kama ƙala shekul islam kenan ya kamata shekul islam ɗin sai tare da ƙala. Ai kama ƙala sai ce shekul islam, kun gani?
نعم.
Ehen.
كما قال شيخ الإسلام رحمه الله عن الرازي إنه قد صرح في أجل في أجل كتبه.
Ajalli. Wato ya fito ɓaro-ɓaro ya yi bayani a littafinsa mafi girma.
وهو نهاية العقول.
Shine ajal. Shine littafin Nihayatul Uquli. Me ya ce?
إن المجسمة القائلين بالجهة
Lalle masu mai da Allah gangan jiki, wanda suke cewa Allah yana wani wuri, da ire-irensu, ba ha mushabbiha ba ne.
وغيرهم ليسوا مشبهة.
Kaga a nan kuma shi Razi fa wai Ahlus sunna yake mashagube, amma kaga shi kanshi ya kore cewa Ahlus sunna ba mushabbiha ba ne. Ka san me yasa ya ce wai an mai da Allah gangan jiki? Saboda an ce Allah yana da misali hannu, Allah yana da fuska, sai suka ce amma Allah ta jisimi. To ba shi ya faɗa ba? In ma an ce yana da gangan jikin, wa ya faɗa? Shi ya faɗa mana. Ba yana da zati ba? Akwai zatin Allah. Ko kana so ka ce ba Allah ne? Tunda in dai ka ce ba gangan jikin gaba ɗaya, babu zati, to ba shi kenan. Allah yana da fuska, Allah yana da hannu, kuma shi ya faɗa irin nasa. Ka tsaya nan. Abu na gaba, cewa wai kuma suna tabbatarwa Allah yana wani fuska, yana wani wuri. Nan ma shagube yake ma Ahlus sunna, dan Ahlus sunna sun ce Allah yana sama. To shi yanzu aka bar shi, me zai ce? To Allah yana ina? Tsakani da Allah sai ya ce Allah yana ko ina da cikin sokawai. Me yasa ba zai yadda Allah yana sama ba? Ba Qur'ani ba ne ya tabbatar da Allah yana sama? A amintum man fis sama'i, shin kun aminta wanda yake ina? Wanda yake sama. Amintum man fis sama. Na'am.
وكذلك رد على من كفرهم لكونهم مشبهة.
To haka ma yi martani ga wanda ya kafirta saboda kasantuwansu mushabbiha.
وتبين أن التشبيه إن كان المراد به
Ya bayyana yanzu in dai tashbihi abin da ake nufi da shi
إثبات مثل لله
ana tabbatar da wani ne irin Allah,
فهم لا يقولون بذلك.
To Ahlus sunna ba su da wannan aqidan ko kaɗan.
وإن كان المراد إثبات وصف مشترك
Idan ko ya zama abin da ake nufi shine a tabbatar da wani siffa wanda aka yi tarayya,
فهذا لازم لجميع الناس.
Wannan kam ya lazimci dukkan mutane. Idan dai ka ce wai in an tabbatar da wata siffa ne wanda kuma bayi suna da wata siffa mai irin wannan wa suna, to ya ce in ko haka ne kowa ma a duniya zan mushabbi. In ji Malam Razi. Kuma kun ga ɗan asha'ira ne, duk da ƙarshe ƙarshen rayuwa ya yi nadama akan ɓata rayuwa da ya yi akan bin aƙida na ilmul kalam da waye. Amma kaga ba cewa na ya bata ba fa, amma ya yi da na sani akan bigewa da ilmul kalam da suka yi tsawon rayuwa. Ya ce in dai kawai dan ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, kuma ya zama ‘yan adam suna da mai irin suna, sai a ce maka mushabbihi. Ya ce to wannan duk duniya ma kowa mushabbihi ne. Yanzu tambaya ta farko da za ka yi ma kowaye, sai ka ce ka yadda akwai Allah?
Me zai ce? Ya yadda akwai wa? Sai ka ce ka yadda ni ma akwai ni? Me zai ce? To me wannan? Ka gani? Akwai Allah, akwai Allah, ni ma akwai ni, akwai waya. To tun daga nan ma an samu matsala. Dole ka yadda ka ce eh, amma ai kai samuwanka ba irin, sai in ce a to an wuce ka zo wurin, to ai fuska na ma ba irin na Allah ba ne. Shine duk abin da ake so kai adalci a duka babuka. A ja shehi.
وقد شهد إمام من أئمة الأشعرية.
An samu wani imami ne cikin malaman yan asha'iran, ba Ahlus sunna ba.
وهو محمد بن عمر الرازي.
Me ya ce?
بتبرئة أئمة السلف من وصمة التشبيه.
Ka ganin ya barantar da malaman magabatanmu cewa ba su siffanta da siffa na kamanta Allah da wannan abin nan ba.
فقال: اعلم أن جماعة من المعتزلة
Ga abin da ya ce. Ka sani cewa wasu jama'a daga cikin mu'tazilawa
ينسبون التشبيه إلى الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله.
Suna jingina aqidan tashbihi zuwa ga al-Imam Ahmad bin Hanbal.
وإسحاق بن راهوية.
Ishaq bin Rahuya.
ويحيى بن معين.
Da Yahya ibn Ma'in.
رحمهم الله.
Allah ya ji kansu.
وهذا خطأ.
Wannan kuskure ne.
فإنهم منزهون في اعتقادهم عن التشبيه والتعطيل.
Su sun tsarkaka a aqidan su, ba mu'attila ba ne, ba mushabbiha ba ne, ba sa kore ma Allah sifa, kuma ba sa cewa wai Allah ya kama da bayi.
لكنهم كانوا لا يتكلمون في المتشابهات.
Sai dai kawai su ba sa magana ne game da abubuwa masu rikitarwa.
بل كانوا يقولون: آمنا وصدقنا.
Suna cewa mun yi imani da abin kuma mun gaskata, sai su tsaya iya nan.
مع أنهم كانوا
Ma annahum, zai cewa su sun kasance
يجزمون بأن الله لا شبيه له.
Suna magana yanke cewa Allah babu irinsa.
وليس كمثله شيء.
Babu wani abu irin Allah a duniya.
ومعلوم أن هذا الاعتقاد بعيد جدا عن التشبيه.
Abu ne sananne wannan aƙida Yayi nisa ƙwarai daga aƙidan tashbihi, bai da alaƙa tashbihi. Sai ya ci gaba a shafi na 24 ya ce:
قال إمام من أئمة الشيعة المعتزلة.
Wani jagora daga cikin, yanzu kaga ma da kansu suke nuna cewa mu ba mushabbiha ba ne. Yan bid'a ma da kansu ma masu adalcin cikin su suke cewa Ahlus sunna ba mushabbiha ba ne. To yanzu ga wani ma dan shi'a ne, a imma ne shi'a.
ابن أبي الحديد.
Bala'i na gaba ba mu'tazili ko da wanne zai ji. Dama kun san su shi'a malam, aqidan su a shi'a su mu'tazilawa ne. Duk za ga abubuwan da mu'tazilawa suke faɗi, irin cewa misali ba a ganin Allah, ko irin abubuwa na kora azaban kabari, ba ceto, duk za ka samu shi'a a aƙidansu su ma mu'tazila ne. Sai ya zamo amma suna da bambanci da asalin mu'tazilawa, saboda su wa'incan mu'tazilawan sun yarda da sahabbai, sun yarda Qur'ani ya cika, ba sa auren mutu'a, ba sa taqiyya, ba wani aƙida na albada'u ko turba, ba sa wuce iyaka wurin ayyuma na Ahlul Baiti, ba sa ganin Abubakar kafiri ne, waye kafiri ne, Aliyu ne ya fi cancanta ya zama mai mulki. To irin wannan aƙidin na shi'a na yau, za a ga su wa'incan mu'tazila su inda suka fuskanta daban. To da shi'a suka zo sai suka ba aƙida irin na mu'tazilawa, sai suka ƙara a kai. Ka gane, shi ne aka ce aka zo aswa amali haula'i wa zadu alai. Aka zo aswa'a mali haula, sai suka ɗauko mafi munin aƙidan wa'incan, sai kuma suka yi ƙari a kai maimakon su tsaya haka. Wannan ma in suka ɗauko aƙidan mutazilawan kaɗai ya ishe su bala'i ya kai su wuta. To sai suka ce wutan babba suke so su, sai suka ƙaro wasu musibin da wasu aƙidun marasa kyau ne. Kuna dai gani ma har a imma sun fi annabawa. Gashi nan abin tun yana nesa nesa har ya zo bakin Zakzaky ma yana faɗi ko yawwa, gashi nan duka za ku gani. Wanda kun ga shi kanshi yayi taƙariri cewa aƙidan, in dai mun ce aƙidan mu da aƙidansa ba ɗaya ba ne, to duk wanda aƙidan ka da shi ba ɗaya ba ne to kafiri ne. Kaga kenan a wurinsa Ahlus sunna ne su kafirai ne.
ابن أبي الحديد.
Tunda na tabbatar da duk wani Ahlus sunna ya san aqida ba ɗaya bace tsakanin mu da su. To tunda ya ce mu kuma a wurin mu in dai aqidan mu da kai ba ɗaya ba ne to kai kafiri ne. To kuma gaskiya aqidan ba ɗaya bace. Mu muna mutunta Abubakar, muna mutunta Umar da su Usman, muna ma sanya ma yaran mu sunayen su. Kuma mun kira su muna cewa radiyallahu anhum. Kaga ba magana mu tsine musu albarka mu. Ballantana mu ce ma duka sahabbai sun yi ridda sai mutum uku. Ruwaya ce da ta inganta a wurinsu.
Da ta inganta a wurinsu, inna nasa kanu ahala ridda ba'da rasulillah sallama illa talata: Salman al-Farisi, Miqdad ibn al-Aswad, Abu Zar al-Ghifari, Jundub dan Junada.
ردة
Haka suka kawo a ruwayan da sunayen ƙwaya uku nan. Duk da na san cewa za su ƙara Aliyu
فاطمة
da Hassan da Fadima, tun da ana dara ana fidda uwa. Allah kyauta. Ka dai dage sosai ka bi aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, ka lallaba dai ka samu ka mutu, tunda ma mutuwa ake.
Wallahi.
Kar ka je ka mutu da wata bakar aqida malam, ka je kabari ka fara fuskantar matsala tun a ranar farko. Yanzu muna magana game da dan shi'an nan mai suna kuma ba mutazili a lokaci guda, Ibn Abil Hadid.
الذي قال عن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله.
Ga abin da ya faɗa game da al-Imam Ahmad.
فلم يثبت عنه تشبيه ولا تجسيم أصلا.
Bai tabbata ba cewa al-Imam wa Ahmad yana kamanta Allah da bayi, bai kuma kama bai inganta ba daga gare shi ya ce wai Allah gangan jiki gare shi irin gangan jikin bayi.
وإنما يقول بترك التأويل فقط.
Shi dai abin da yake cewa kada a yi tawili. Shi kawai Imamu Ahmad bai yadda ban ka zo ka ce ba fuska ake nufi ba, wani abu ake nufi daban, sai ya ce ka yi tawili. Ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa. Ya ce yana da fuska, ka bar ta a fuska.
ويطلق ما أطلقه الكتاب والسنة.
Yana sakin duk abin da Qur'ani da sunna ya faɗa, ya sake shi haka a sake.
ولا يخوض بتأويله.
Baya kutsawa ya ce sai yayi tawili.
وأكثر المحققين من أصحابه على هذا القول.
Kuma mafi yawan masu ta haƙiƙi cikin wa almajiransa suna kan wannan zancen.
قال شيخ الإسلام رحمه الله.
Ibn Taymiyyah ya ce, Allah ya mai rahama.
أما لفظ المشبهة
Amma lafazi na mushabbiha
فلا ريب أن أهل السنة والجماعة والحديث
babu shakka cewa Ahlus sunna wal jama'a da ahlul hadis
من أصحاب مالك والشافعي
daga almajiran Malik da al-Imam Shafi'i
وأبي حنيفة وأحمد
da Abi Hanifa da al-Imam Ahmad muttafiquna
وغيرهم متفقون على تنزيه الله عن مماثلة الخلق.
Duk sun ittifaki wurin tsarkake Allah daga kamanceceniya da bayi.
وعلى ذم المشبهة.
Kuma duk sun ittifaki suna zargin masu aqidan mushabbiha
الذين يشبهون صفاته بصفات خلقه.
Wanda suke kamanta siffofin Allah da siffofin halittunsa.
ومتفقون على أن الله ليس كمثله شيء.
Kuma sun ittifaki cewa Allah babu wani irinsa.
لا في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله.
Ba a zati ba. Haka a cikin siffofi. Haka cikin ayyukansa. Allah ba wanda ya kama da shi. Kaga shi ma ya tabbatar ya yi adalci a nan.
نعم.
Ibn Taymiyyah ne ke magana.
نعم.
Yawwa.
المطلب السابع.
Wurin nema na bakwai.
من يستحق هذا اللقب
Wai ma a duniya wa ya fi cancanta a ce mai mushabbihi?
بين أهل السنة وأهل البدع؟
Shin Ahlus sunna ne mushabbiha ko kuma yan bid'a?
الجهمية.
Ka ɗauko min jami'an ma.
المعتزلة.
Da mu'tazilawa.
الأشاعرة.
Da asha'ira.
الرافضة.
Sai a ce warrafida da kuma su yan shi'a. An fahimta ko? To kaga wa'annan yanzu su suka fi cancanta suwa?
Zama mushabbiha.
Ai kun gane ma su zamto in ma mushabbiha ne su ne. Saboda me? Kaga bari in baku wani misali kafin mu shiga. Sai na zo na ce maka, malam, a Qur'ani Allah ya ce yana da fuska, kuma gashi aya ta tabbata. Sai ka ce a'a, Allah bai da fuska. Sai na ce me yasa? Sai ka ce saboda in na ce Allah yana da fuska to yayi kama da Malam Suleiman. Sai na ce to kaga yanzu kenan a zuciyarka ka kamanta fuskar Allah ne da fuskar Malam Suleiman, sai kaga abin bai yi kyau ba, yayi hatsari, akwai hatsari. Wannan yasa sai kai maza maza sai kawa sai ka kore wa Allah siffar gaba ɗaya, saboda a zuciyanka ka riga ka kaddara irin ta Suleiman ne. Kaga ka kamanta a zuciyanka Allah da bawa, sai kaga hatsarin abin, sai kai maza kai a'udhu billahi, a'udhu billahi, sai ka ce kai ni ban yadda a ce Allah yana da fuska ba, saboda na suranta abin a raina, na ga in na ce yana da fuska na kamanta shi da wani, na ga abin ya mun bambara kwai. Amma da tun farko ba ka kamanta shi da wani ba, ba za ka ga girman al'amarin ba, balantana ma ka ce ka yi tashi. Shi yasa suka ce duk wanda ya kore wa Allah sifa, ka san wani abu, sai da ya fara kamanta Allah da bawa, sai ya ga abin yayi girma, sai ya wufi ya kore. Ashe kullu mu'attil mushabbih. To ashe a nan wa ya fi cancanta a kira mushabbihi? Ashe su din, saboda sai da suka kamanta kafin suka ga hatsarin abin, sai suka kore wa Allah. Kenan su ne ma suka fi cancanta a ce musu mushabbiha. Mu kuma tun day one Mun faɗi cewa Allah laysa kamislihi shay. In ka ce yanzu Allah yana da fuska, baka nufin baka hararo wani a duniya mai irinta. Kai fa a naka takadirin ma za a iya zuwa ma lahiran sai ka ga fuskar ba irin ma yadda kake tsammanin ta ba ne kwata kwata shi. Ba san kwa fahimce ni ba. Kai ne kawai bai ka riƙe a zuciyarka yana da fuska, fuska kawai, amma za a iya zuwa lahira ma ka ga fuskar kwata kwata ba irin yadda kai kake hararowa ba ne ma, saboda kai ma a ranka baka kawo wani kaifiya guda ɗaya baka ce haka take. Shek, kamar in ce maka ne na sai moto, amma ban gaya maka wani model ba ne, ban gaya ma ba. Kaga yanzu kawai zaka zo gidana ne da niyan za ka ga moto, amma a ranka baka ma san wace iri
Haka gani.
Sai ka zo kawai sai ka ganta a lokacin, a cikin irin kaza ka siya, ni ai na ɗauka ma iri kaza za ka siya. To ai haka abin yake. To mu ahli suna ba mu ma ɗauka ba. Mu da aka ce Allah yana da fuska kawai muka ce yana da fuska, yaya take ma ba mu taɓa hararowa ba. Dalilin da yasa ba mu hararo ba, saboda ba za mu iya bayanin ya fuskar Allah take ba sai mun taɓa ganin sa, kuma Allah bai sa mun taɓa ganin sa ba. Ba za mu iya bayanin ya take ba sai da mun taɓa ganin mai kama da shi, mu kuma a wurin babu mai kama da shi. Ba za mu iya hararo ya take ba sai idan shi ya ba mu labari ko annabinsa cewa ga yanda fuska na take, kuma babu inda ya ba da labari. Kaga da hanyoyin sun toshe. Kullu turuq ila ma'arifati kayfiyati sifatin min sifatin lahi masdudatun. Duk wata hanya da zaka bi dan ka gane yaya fuskar Allah take a toshe take. Kabunan an toshe, kabucan an toshe, kabucan an toshe, me ya rage? Sai ka dawo ka ce Allah yana da wannan sifa, amma yaya take Allahu a'lam. Shine aqidan, ba wani abu mai sauƙi fa. Yanda Allah ya ce ya sauke addinin nan, haka fahimtar take mai sauƙi. In kaga mutum ya wahala kawai ya je ya shigar da kanshi wani abu ne kuma daban. Malam Suleiman, ka ci gaba.
إن لقب التشبيه والتمثيل
Wannan lakabi na tashbihi da kuma tamsili
ينقلب على طوائف المعطلة
zai juya ne ya fada ma akan su wa'annan masu kora siffan Ta fuskoki da yawa.
من وجوه.
Minha
منها إن هؤلاء المعطلة
wa'annan mutane masu korewa Allah sifa
قد وقعوا في أقبح صور التشبيه لله.
Kun manta sun afka cikin mafi munin surori na kamanta Allah da bayi.
فإنهم لم يعطلوا الصفات عن الله إلا بعد أن طرأ على أذهانهم مشابهاتها.
Illa ba'da Eh, wato ba su korewa Allah siffofin nan ba har sai da bayan an tsara ala azhani mushabahatuha, wato kamanta hakan ya afko a cikin zuciyarsu. Shi na ga muku bayani yanzu. Lisifatin
نعم، لصفات المخلوقين.
Sai da ya faɗo a cikin zukatansu, ai siffar Allah ta yi kama da na bayi, sai suka yi masa suka kore ma Allah dan kada ya kama din.
فلم يفهموا من علم الله إلا ما فهموه من علم المخلوق.
Su da aka ce Allah na da ilimi, sai suka ɗauka ilimin irin na bayi.
ولم يعقلوا من سمع الله إلا مثل ما عقلوه من سمع المخلوقين.
Ba su fahimci komai daga jin Allah ba sai irin abin da suka fahimta daga jin bayi.
ولم يفهموا من يد الله ووجه الله وساق الله إلا
Ba su fahimci komai ba game da hannun Allah da aka ce yana da shi, da fuskar Allah, da ƙauri na Allah, saƙ.
إلا مثل ما شاهدوه من يد المخلوقين ووجهه
Sai suka kamanta abin da suka gani na hannun bayi da fuskar bayi da ƙauri irin na bawa.
ووجهه وساقه. فطرأ التمثيل لأذهانهم أولا.
Wannan yasa sai ƙwaƙwalwansu ta kamanta Allahn da bayin.
أولا.
Summa, a karin farko.
ثم بادروا إلى النفي والتعطيل ثانيا.
Sai suka yi sauri suka ce kai, a'udhu billahi, bari mu kore a karo na biyu. Ashe kaga yadda suka yi tashbihi kafin suka yi ta'dili. Karatun malam kenan.
ثم إنهم وبتعطيلهم لخالقهم.
Saboda haka sa'an nan su ɗin nan idan ka kalli yadda suka wato tsiraita Allah daga siffofi, suka nuna cewa kamar Allah wata gunduguwan zaci ne marawa Mara sifa.
قد وقعوا صفة. قد وقعوا في تشبيه آخر.
Wannan kamala ne ko na kasu? Dan mu gane na kasu ne, aka rama kalla matanka sai ta haihu. Da ta haihu sai yaron kawai ya zo a shafa kaman ƙwallo. Amin. Yanda ka san bal haka yaron ya zo. Kaga wannan yaron zai ci kuɗi, akwai matsala. Dan yanzu ba ya sa bai an kai shi har ƙasan waje a tsagawa.
Ido, a tsaga fuska, a tsaga mai wurin numfashi, a tsaga kunne, a tsaga kaza, a tsaga kaza. Ashe rashin siffofi har a ɗan adam menene? Na ƙasu ne, na ƙasu ne. Ballantana kuma ana maganan Ubangiji subhanahu wata'ala baki ɗaya. Kuma kada wani ya ɗauki wannan maganan da muka yi kaman kamanta Allah da Bino. Ai Annabi Ibrahim ya ce wa mutanensa lima ta, ko ya ce wa babansa, lima ta abudu mala wala wala, dan me kake bauta wanda bai ji bai gani? Kaga yana son ya nuna cewa in dai Allah da gaske Allah ne, ya kamata ya ji, ya kamata. Uffin lakum
ولما تعبدون من دون الله.
To mu je. Amin malam.
قد وقعوا في تشبيه آخر من جنس التشبيه الأول.
A nan kaga sun afka ma wani tashbihi wanda ya kama da wancan na farkon.
أو أشر منه.
Ko wanda ma yafi zama sharri.
فإنهم لما نفوا الصفات عن الله.
An gane wannan? Eh, shine au sharru minhu can. Fa innahum sulan ma nafu as-sifat, lokacin da suka kore siffofi daga Allah.
كانوا مشبهين له بالمخلوقات الناقصات.
A nan fa sun kamanta Allah da halittu tauyayyu.
من لا يصف بتلك الصفات.
An gane ko? Wanda bai siffanta da wannan siffofin ba.
كالمعيب من الحيوانات.
An gane, kaman wani mai aibi daga cikin dabbobi haka.
والميتات.
Da wani mai aibi daga cikin mushe.
والجمادات.
Da wani abu mai aibi daga cikin daskararrun abubuwa.
أو بالمعدومات.
Ko ma abin da kwata-kwata babu.
أو الممتنعات.
Ko abin da ba zai ma taɓa yiwuwa ba.
فكانوا بلقب التشبيه أحق.
Ashe su ne suka fi cancanta a jefe su da kalmar tashbihin nan.
وكان عليهم أدل وأصدق.
Saboda haka ya fi nuni a kansu kuma ya fi zama gaskiya a kansu.
قال ابن القيم رحمه الله.
Kuna ji ai? Yanzu kaga a nan sun kore ma Allah sifan ko? Da suka kore, sai kuma suka zo suka mai da Allah wa'insu abubuwa masu matsala. Kuma gaskiya ba shek? Yanzu ka ce Allah bai ji, Allah bai gani, da me kake kamanta shi yanzu? Kama in ka ce kurma da yayi ma da sauƙi ma, tunda su yan adam ne. Na so ka ce waya da dutse da bishiya. Eh mana, ka ce Allah bai ji bai gani, ai kaga ka kamanta shi kenan da jimadat ma, ka kamanta shi da silin da window da fanka. Ke kina jin mu? Ba ta ji. To wannan wulakanci ne. To in ma soki soki ne, ba gara wanda ya ce Allah yana magana ba yana ji? Domin wannan waye siffanta da wannan? Ba dan adam ba? Da dan adam da dutse wanne fi daraja? To ka siffanta shi da abin da dan adam ya siffanta da shi ko kuma abin da dutse ya siffanta da shi. To ji siffa ce ta dan adam, gani siffa ce ta dan adam, rashin gani, rashin ji siffa ce ta wa? Ta dutse da dutsen guga da socket. Duk ba sa ji, ba sa gani. Wannan kaskantattu ne, wulakantattu ne. Magana, in ka ce Allah bai magana, yanzu kana siffanta shi ne da su dabbobi. To ba gara ka ce yana magana ba, siffa ce ta ‘yan adam, dan wala karkar ramna To sai kuma ka zo ka ce amma magana nashi ba irin wa na dan adam ba.
بني آدم.
Ba shi kenan ba. Ban san ko maganar malam ya fito ba a nan sosai. To na gaba.
قال ابن القيم رحمه الله.
Wal hasilu.
والحاصل أنهم وقعوا في التشبيه.
Abin da yake tabbatacce dai, wayannan mutanen sun afka a cikin tashbihi.
ابتداء.
Tun a karin farko.
ووقعوا به انتهاء.
Kuma sun ƙara afkawa cikin sa a ƙarshe.
فكانوا الأحق والأجدر بلقب المشبهة والممثلة.
Su suka fi cancanta a jefe su da laƙabin almushabbiha ko almumassila.
ولهذا قال بعض أهل العلم.
Dan haka wasu malamai ke cewa
إن كل معطل مشبه.
Duk mu'addili mushabbihi ne.
ولا يستقيم له التعطيل إلا بعد التشبيه.
Kun ji karatun da ne da bayan da za a iya korewa Allah sifa sai da ya kamanta tukun ya ga abin kai bai zo na ba, sai ya maza ya kore. Na'am.
قال الإمام الدارمي رحمه الله.
Al-imamu Darimi ya ce, Allah ya ji kansa, wannan malamin Ahlus sunna ne mai littafin Sunan Darimi misali.
ردا على بشر المريسي.
Yana raddi ne ga Bishir Mirisi. Kaga malaman sunna sama da shekara 1000 ba sa ƙyale yan biɗa sarara. Raddi ake dan a ƙyale biɗa, ita tana so ta dan samu yawa yawa space. In ta samu space sai ta girma, inda ka san kajin agric ne ta samu abinci.
Sai ta ci tana girma har sai ta kai matakin da ba ta iya tafiya saboda ta yi nauyi da yawa. Haka biɗa take, amma in ana dan matsa mata, ana dan takure ta, ana takure ta haka nan, to sai ka ga suna takawa wurin me za su faɗa, me za su aikata. Yanzu sai ga dan bid'an, gashi dan bid'an ne a masallacin cikin garinku, ga speaker, ga microphone, ga kuma in ya ɗauka yana tunanin wata kalmar ya zai faɗe ta kada makwabta su ji. Yana da aƙidan komai Allah ne malam, komai, amma wallahi ba zai iya ɗaukan mic ya faɗa ba. Kun gane magana? Ai ga mu duk suna kuma rayuwa a cikin mu, kuma suna da masallatai, su ɗauki speaker mana, su hura speaker a irin gari irin wannan, su zo su ce komai Allah ne, har ƙazantar da ke cikin sokawanka Allah ne, su faɗa su gani. Ka gane? Yanzu nan da sun yi wannan magana mai muni, za a ga tunda Allah ya sa sunna tana da ƙarfi a nan garin. In na ce garin, kusan Kaduna baki ɗaya. Mu alhamdulillah ba mu lalace wanda mutum zai zo ya ta faɗin wannan ba a masallacin shi a ƙyale shi. Yanzu nan za ka ga an tashi ahlu sunna suna raddi, shugabanni su ma suna irin nasu. Mu daɗin ta nan har mai unguwan unguwanku ko kuma ko ɗan ɗariƙa ne ba zai yarda da wannan aƙidan ba. Mu inda Allah ya mana ni'ima kenan. Mai unguwan ma da ya ji a masallaci maga masallaci kaza fa can wani yana cewa komai Allah ne, har da bayan gida a masai duk Allah ne, jaki ma Allah ne, sai haka ya faɗa. Sai a zo ce kai ina ka samu aqida ne? Ce in dariƙa ya Tijjani, ce ni ma Tijjaniya nake, amma wannan hauka ne, ba wannan a cikin Tijjani. Haka zaka ji suna yi. Saboda kafin ka ce kwabo sai ga ya je wurin hakimi, kafin ka ce kwabo sai ga an ɗauki mataki. Ahli sunna suna raddi can, hukuma su ma ba za su yarda da wannan abin ba. Na daga cikin ni'imar da Allah ya mana, ba za ka zo ka saki baki kai ta furta komai ba. Ina gaya muku su dan antin nan da ake magana da nan suke da ba za su yi ba. Dan da Malam Abubakar kuma a Kaduna ba ƙarya bace. Ta riga ta ratsa har ƴan bokon ma ƴan bid'a su ma akwai abin da a bid'a nasu ma kwakwalwansu bai ɗauka. Ba ganin ma lokaci suna bid'a amma masalatan Ahlus sunna suke zuwa sallah, suna ganin bid'a ma kamar abin kunya ne. Har ma zaka ji suna faɗi mu matsalar mutanen mu wallahi ko masallacin ba sa gyarawa. Sai ka zo cikin masallaci ka ga wani gwangwani wai majina ake tarawa da miyau. Ko haka mu ƙara gode wa Allah akan ni'imar sunna da aka yi mana a jihar Kaduna mai ƙarfin gaske. An gane wannan ko? Ni'ima ce babba. In kaga irin wannan yana faruwa wanda sai dai ƙauyuka ko abin nan. Mu fa yanzu cikin ni'imar Allah sai gari irin wannan ku duba, sai ka rasa malamin biɗa ma wani babba da ya shahara yana wai kira zuwa ga biɗa ya zama hatsari. Wanda har za a zuwa ce malam akwai fa wani yana nan yana ta fa yaɗa kaza fa ya kamata ku tashi, duk sun kwanta, duk sun ma zama ma dai Ahlus sunnan ta wani fuska. Kaga ba karaman ni'ima bace, sai dai mu ƙara gode wa Allah. Ko a ce wai kana faɗi wani na faɗi, kana faɗi wani na faɗi, ba ma sa jin cewa za su iya faɗa an ka faɗa. Duk sun yadda a ƙasa suke, suna ta taƙiyya in ji Malam Abbas. Ko ba haka ba ne? Sai gan su ma duk masallatan Ahlus suna zo suna sallah suna kaza. Sai a gode wa Allah. Akwai lokacin da makabarta ce aka tattaro da su da mu duka aka tattaro aka zo aka ce to maganar makabarta za a yi. Abubuwa da ake a makabarta, ku Ahlus sunna me ya tabbata a wurin ku? Suka ce ga yanda ya tabbata, ga yanda ya tabbata, ga yanda ya tabbata ƙarƙashin hakimi. To kufa mun ga wani lokaci sai ku zo kabari kuna yin abu kaza, kuna gine-gine, kuna yin kaza, tunda dai an zauna yanzu kowa ya kawo hujjar nashi. Suka ce ai Allah aka wure su aka ce to ku kun ji yanda suka yi bayani su izala, kuma haka ne ko da wani? Suka ce duk haka ne. Aka ce to kenan wa'incan abubuwan da ake duk ba daidai ba ne. Suka ce eh. Sai to daga yau za mu sa masu aikin makabarta duk za su rushe wannan abubuwan. Kuma wallahi aka bibbige, aka bibbige. To sun isa ne ga mu muna zaune ko ana zaune su zo su ce wai ai suna kawowa, shi ma hakimin ai wayo gare ashe yasa ya hada ka ai ya san cewa ba su dalili ne, ya san san rai ne ake bi, shi yasa ya ce to ku fa ya kuke yi? Ya Allah ya ce ai da annabi. Aka gama bayanai duka, ya ce ku ma haka ne, haka yake a littattafan ku, ko kuna da wani ƙari? Suka ce a duk ɗaya ne. To kaji.
Na farko ana sawa ya wancan da wancan.
To yanzu kaga duk ya mutsawa ake ta ko ina kawai a ibo a watsa. Da ilimi ne ya zo da wayewa na addini. To ka gani? Kuma sai ka samu mafi yawa ma duk sarakunan ma da sauran sai ka ga su ma sun fi samun nishaɗi su je su yi sallah masallatan wa Ahlus sunna wal jama'a, suna jin da'awa ta sunna, suna bibiyar sunna a social media. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Mu ɗan shugabannin namu za ga suna da alaka da addini. Zai yi wahala ka je wani masallaci cikin yan kwamitin masallacin sai kaga an dan soko mai unguwa ma wataƙila an dan saukowa ne, duk da su ake harkan addini. To ai shi yasa tafiyan take daɗi. Wasu ma masu unguwanni yanzu malamai ne ma, malamai ne, duk muna ma koyarwa da su, wasu abokanmu ne kuma masu unguwa. Kaga sai godiyan Allah. Haka ne ko ƴan uwa musulmi? To mu ƙarasa shek.
قال الإمام الدارمي رحمه الله.
Al-Imam Darimi ya ce Yawa, da na gaya muku abin da ya ja wannan magana, nace yana mai raddi ga Bishirulwa.
المريسي. المريسي.
Sai nace muku ashe kun ga wannan raddin abin ne tuntuni malaman mu suna yi. Ni wallahi ba zan iya ce ma ga adadin littafin da aka wallafa ba masu suna ar-raddu ala wani, ar-raddu ala wani. Dan malami guda zaka iya samun ya rubuta littafi na raddi wanda kowanne sunan shi ar-raddu, ar-raddu, ar-raddu sun fi guda 10. Malami ɗaya kawai. Ko Ibnu Taymiyya littattafan da ya wallafa, ka karanta littafin sa Majmu'atul Rasail. Ni ina da kala biyu kuma kowanne daban-daban, akwai mai zuwa da bakin bango, akwai mai wani jan bango. Kowanne a ciki za a ga rasail rasail ne, ar-raddu alal Bakari, ar-raddu alal wani, ar-raddu alal wani. Aikin kenan, ba sa yadda su bar bid'a ta motsa. To in da a samu wannan a gari, ka gani, wanda tuntuni tuntuni haka aka taso ana yi tun farkon da'awan, da yanzu an ga wani abu ya taso haka zai zama mana matsala, sai a shirya wa'azi har a bakin kasuwa. Haka aka dinga yi, sai a shirya wa'azi a bakin kasuwa. Akwai ran da aka yi wani wa'azi kan Kala Kato, lokacin da aka ga sun taso kamar suna nema su sun fara shiga gidajen mata. Tunda ni lokacin ina zaune wata unguwa a nan Kawo bayan kwata, to kuma nan ne cibiyansu na Kawo, kun sani. Duk wanda ya san su a Kawo ya san nan baya bayan kwatan nan ta haka wurin lambu. To mu kuma ainihin muka sama da shekara 20 muna rayuwa a wurin. To sai muka ga musibar tasu tana nema ta yi yawa. Na yi ta abin da zan iya ni ta cikin unguwa, muna ta yi, muna ta bugawa da su, har suka yi declaring raina wanted a wata shekara. Har aka ba da shawaran kawai in shiga itikafi na kwana 30 saboda fitina, a bar musu unguwa, saboda sun ce a kashe ni kan wani wa'azi da muka yi. Wannan fa wurin shekara ya kai 20 tun kan aure, aure na shekara sha wurin shida ne yanzu. Wannan wuri shekara 20 ne baya. Tun muna makarantar dare ne, a makarantar dare ne ranar wata Ramadana za mu kulla karatu. Sai na ce to yau za mu warware shi bayan Kala Kato, to kuma ga masallacin ga gida. To shine shekara 20 da wani abu yanzu. Aka yi karatun, aka yi karatun, aka yi karatu, karatu ya karatu. Shine suka ce yaron nan kaza. To haka ga su da yawa, duk in zan wuce sai a kalle ni ana wannan yaron na haɗa mu da kai, ka sha wuka, ka sha wuka, kaza ka. Har malaman su manyan suka zo suka same ni suna cewa sun ji an ce kamar yara suna ta neman raina suna abin nan, wallahi yara za su musu bagada, ba sa su ba. Na gane duk munafinci ne. To lokacin ni da na ga wannan ina yi ta cikin gida, tunda ina zaune da su tsundum cikin layi, kuma cikin ɗaliban Kawo kusan a lokacin ni ne nake cikin su tsundum. Duk sauran ɗaliban Kawo mafi yawa suna can waje, wajen daga Nasarawa zuwa can ka tafi har ƙarshen Kawo Boston. Ni kuma ni ne nan a lambun tsundum, al-ustazul wahidu. Ni ne kadai ustaza a lokacin nan mai dan harkan da'awa da karantarwa tsundum a cikin lambu, kuma nan ne nake cibiyan, ina cibiya headquarter. To wannan yasa sai sauran yan uwa sai suka kawo mun agaji. To shine sai aka zo aka shirya wannan wa'azi wani lokaci a Kawo Road, aka zo aka yi wannan muhadara, aka fito da shubohinsu, aka yi abin nan. Wannan duka dai wurin sama da shekara 20 baya. To a lokacin ne suka taso suka farwa mutane da ta'addanci. Kayan wa'azin ma lokacin duk nan muka basu, da sifikun da waye da takalma, bukake suka zo da su. Duk an yi wannan abin. Allah ne kawai ya ba da kariya. To yau fa, yau sun isa su yi mutane wannan abin, ina ma wani motsin su. To da yake ba a ƙyale ba, na ce muku tun da abubuwan suke tasowa ba a zama. In kaga bid'a ta zo a wuri ta yi ƙaurin suna ta ci kowa, to an yi shiru. Wallahi tallahi sai da na kai ina tura ɗalibai na mata gida bayan gida, matan aure, Na ji labarin suna shiga gida suna abin nan, nima sai na ɗauko ɗalibai na su Husaina Abdulkadir, su waye, matan aure, na dinga tura su nima gida gida, in ce ku je kuna wayar da kai cewa ba ƙalaƙata ba ne addinin Annabi, sunna ake bi da hadisai. Suna shiga matan su, mu ma matan mu na islamiyya suna shiga. Haka aka dinga yi, sai ya zama sun zauna a wannan unguwar shekaru sama da 30 yanzu suna wannan unguwan. Amma iya abin da nake hararowa a wannan unguwan gaba ɗaya, kusan mutum ɗaya ne, ɗaya Allah ya jarabe shi ya shiga abin, kuma shi ma bai karatu ne, shi ɗaya ne. Gayi nan ma ya zo nan ya yi gida a nan baya yanzu, yayanmu ne haka, duk an taso muna shiga gidajensu ana kaza. Iya mamansa ma ɗaliba na ne, mamansa ɗaliba na ne, kuma har yau ɗaliba ta ce. Ƙannansa duka sun yi makarantar dare wurina, da wanda suka yi aure matan duka, wanda cikin waɗanda ma suka yi auren ma akwai wata Zainab tana gaba da ta aurar da yarinyar ita kanta. Duk lokacin suna yara sun yi karatu wurin mu da daddare. Duk kannan yan gidan shi kaɗai Allah ya jaraba da wannan, yaje garin suna mai addu'o'i, suna mai addu'o'i, kawai sai ya faɗa. To shine shi kaɗai Allah, amma Allah ya tsare duk unguwan. Malam, nake son gaya maka, su kaɗai su ne dai mutanen unguwan Allah ya tsare, ba wanda ya bi su sai shi wannan ne za mu iya hararowa. Shi ma kuma abin sha'awa, matansa da yaransa da yawa sun ƙi, shi kadai yake yi. Yanzu yaran shi za su wuce nan za ku gansu da hijabai da sauransu, su ma ba su gama gamsuwa ba, saboda kakanninsu ba sa yi, kannan babansu da yayin babansu duk ba yi ake ba. Allah kyauta. To shi abin da nake so in gaya mana da wannan, kun ga kuma su ma ƴan sufayen nan da suka taso haka aka dinga yi a Kawo lokacin nan suka tasowa. Kuma dama a nan yankin lokacin Kawo ya ce cibiya, ko ku yadda ko ku yadda dai haka ne. A san rafin guzon lokaci su ma akwai tasibanci. Kawo ita ce cibiya, ita ce ummul qura. To sauran rafin guza da waye duka ƙauyukan ta ne, wa man haula hali. Haka ne mana ko? To da muna Kawo, aka ce amma yarinya aure za a kawo ta rafin guza, ba kuka take ba, za a kawo ta ina? Ƙauye. Mu kuma ya gashi yanzu ma mun wuce rafin guza, ai zamani ne. To a lokacin in dai abu bai fi ƙarfin Kawo ba, to rafin guza ba zai fi ƙarfin ta ba, saboda ai duk ƴan rafin guzan ma ina suka ringa tafiya karatu? Kawo. Ko haddan Qur'ani da yawa duk tare da su muka yi a Kawo. To haka ne, ko duk sun san haka ai abin da yake faruwa. To wannan yasa duk in aka yi kurkushe bid'an daga can sai abin nan. To haka ƴan bid'an suka taso, to sai kaga ba tsoro fa, ba tsoro, ko sai a je a fuskance su. Su Malam Adam Shukura Yogurt, su waye, haka suka dinga da ya zo ya yi su maganganu a masallaci, sai a kwaso buhu na littattafai ko wallahi sai a zo ya sallama, yana fitowa sai a ce malamin nan da kai ɗazu ne muka zo da littattafai, muna so a nuna mana. Wani lokaci sai ya ce to ku wannan maganganun ni ban ce akwai su ba, kaza, ya kama kama kame. Wani lokaci wasu yara a cikin su sai su zo, mun gama karatu Ibn Taymiyya lokacin muna ta usulu salasa, sai su zo sai suna so a yi a abin nan, sai a ce a zo a yi muƙabala, a zo a zo na din, sai a zo sai a musu tambayoyi, sai su ce to a ba su dama za su je su nazari a kansu. Da haka fa ina gaya maka duk aka kakkabe su, sai ya zama sun gane ba su karatu ba, ba za su iya, malamansu ba za su iya ba. Akwai wanda ya zo suna tunƙaho da shi, suna wane ne da sauransu, da aka fitine shi wallahi da ya gudu ya koma Mando, kuma ba da duka ba fa, raddi kawai. Na ce a saita speaker da inda nake karatu kawai ta kalli, dama gidan shi na kusa da wurin, na ce kawai ku saita ta kalli gidan kawai, a dinga aika ba man daga nan kawai, ba wani duka ba zagi. Muka dinga yi, muka sai wani lokaci maudu'an da suka ɗauko sai mu sati 7 kawai muna ta raddi a kansu. Suka ce kun cika naci wallahi, ai tai wallahi, duk sai ya zama sun kwanta. Alhamdulillah, muna godiya da ni'imar Allah. Sauran uwa kowa na ta ƙoƙarin da zai iya yi. Mu fa a Kawo fa har su dan gungu fa, dan gungu da ka sani, ɗan Kawo sun tashi an tafa wurin dan gungu a Tudun Wada. Ka ce to manganu ne aka zo da su, ka ce hadisi zalla za a bi, a Qur'ani zalla za a bi. To gashi ana ruku'u kuma ana ɗagowa, ana sujada kuma ana ɗagowa. Mun ji, mun yadda a yi ruku'u, mun yadda a yi sujada. Dan gungu, kawo ɗagowa. Ina Allah ya ce a ɗago? Ko malam, ai an ce a yi sujada, babu shi a Qur'ani?
A ina Allah ya ce a dago? Akwai warka uba warfa umina ruku'i, akwai wasjudu. Wallahi tallahi ya ɗauke wuta, ya ɗauke wuta sosai. Ban manta wannan kadiyar. Yace kai an kawo abin fa duk ganowa ake, ku je kuma ku ci gaba da ganowa. Yace abin fa ganowa ake yi, ba komai ba ne sai an gani. Istinbadi kaji. To shi yasa irin wannan, to kuma kar ku manta wannan a can tudun wadan ma da yake rayuwa sun ƙyale shi? Ba su ƙyale shi ba. Ɗaliban sunna suna can a wancan lokacin, su ma da malaman sunnan su Sheikh Yahaya Salafi fa unguwansu yake, su Sheikh Bashir Salafi duk unguwansu yake, su ma ba su ƙyale shi ba, da sauran malaman sunna da suke rayuwa a wannan wurin. So haka kowace unguwa suke ritsa nasu, da ka zo da manganin banza sai a ɗauko buhu. A cikin sunnan ma haka ake yi. Allah ya ji rai lokacin su Malam Isa Garo, lokacin da ya zo da yakan niƙabi, ko ba haka ba, da istiraha, da yakan maganin sai an ɗaga murya bayan wa? Bayan liman. Ai ban manta wata muƙabala lokacin da aka yi da malaman ba aka yi, mun zo majalisi, aka zo aka ce to ya zo masallacin Malam Awal yan awaki, ya zo ce ai a ci gaba da ɗaga murya, kuma niƙabin nan ba kyau sa shi, a cire niƙabin nan. Allah ya ce li ta'arafu, dan kusan juna. Ya za a yi a zo ana sa niƙabi? Wallahi ga maka ya jagalgala abubuwa fa, kaga dan gida ne ma. Aka ce to ranan da ya zo abin nan mu ba ma nan, malama bai nan, muka dawo kawai muka ga an zo za a yi sallah an kama daga murya, Allahu akbar. Aka ce wa ya sa ku dinga wani abu bayan an yi karatu an ce babu kyau, in dai muryar liman na kaiwa ya isa. Shi kuma masallacin yan awaki a lokacin duk inda kake a kawo kusan kana jin shi, ya fi ma kowa sifika da ya tashi bayyanan shi. To me amfanin a ce sai an daga murya bayan sauti na kaiwa duk kawo, ba masallacin ba? Sai aka ce ai kaza kaza ne. Malam ya ce ku gaito shi gobe. Aka ɗauko buhun su muktasar. Allah malam ai yaki zuwa. Malam ya ce kuma sai an yi karatu, ya zo dinga budewa. A nan ne ma muka san cewa ashe ma mai muktasar ma ya ce wanda ya daga murya ba a buƙata bai da sallah. Sallah ma babu. Sai je ya zo zai bata muku sallah ko a malikiya. A gamsar da mu haka fa aka dinga abubuwa. Shi yasa to sai ya zama to duk wanda zai abin nan, mun zo muka yi karatu game da makoman iyayen manzon Allah ko a sifar salatin nabi, a kamu jana'iz, ko a kamu jana'iz, aka zo aka yi magana makoman iyaye, wasu har da limaman juma'a a lokacin, wasu ma sai rasa, Allah ya ji rai. Aka zo aka tada kura, na ɗauko buhu buhu, wallahi na zo da shi na takaddu, na ce to su zo mana a tattauna matsalar, inda ai ilimi ne, a zo. Ba su zo ba. Duk takardun da na zo da su sai da na karanta kowanne, aka dinga ji, aka dinga ji. Duk malaman nan sun fi shekara 1000 ga abin da suka tabbatar, in dai suna da gaske muke yi kaza. To an ce min ashe suna nan suna ji ta sifiku, wa'in sun su ku zo masallacin ba ta sifika, suka ce yaron nan akwai dalilai da ya zo da su, ba yanda za a yi da shi, mu dai dama kowa ya san san rai ne, muna gani dai ya kamata ne. Daga baya ɗaya daga cikin dattawan yake wanda su suka kai gulman cewa na yi karatun, ai su wa'in sun su ma ba sa wurin, aka ce na yi wani karatu a masallacin juma'a na kawo na fa ya matsa hazo, wai na ce makoman iyayen annabi kaza. Bayan karatu ya biyo ta kai, shine su in suka zo za su mun taron dangi. To shine na ce to bari in ɗauko buhun in zo da shi na takardun, na kashe dare har asuba ina ta dubawa ina sa alama. To shine muka zo da su. To shine ƙarshe sai suka ce a ci gaba da karatu, ai ana ƙoƙari. Su ba cewa suka kar a faɗa ba wallahi, tunda dai abin ya zo a littafi kaza, ba wanda ya ƙara tada matsala har yau da nake magana. Har yau duk abin da zaka faɗa a masallacin sun yarda, sun san cewa baka kwanka sai da zakara, tunda sun ga buhu guda kuma da gaske aka ta karantawa. Ka gane tsoka suke, ina ka gani kamar kai ka fara faɗi, tunda da yawa gani kake kamar an yi karatu mai zurfi. Tsakani da Allah albarkar makaranta ake ci. Wani ko Bulugul Maram bai gama ba, ka gane, amma limamin juma'a ne. To ya ɗauka kowa iya nan ya tsaya. To shine aka zo da matsala sai su ɗauka kawai kamar cin banza ne. To mutum ne kamar kana ganin zaka iya dukan shi, in kuka ɗan buɗa ka ga ya ɗaga, sai ka ce ɗaya ɗaya ɗaya, zan baka haƙuri. To haka suke yi. To shi yasa sai ya zama to Allah ya mana ni'ima dai, kusan Allah ya tsare irin waɗannan abubuwa da yawa ba sa faruwa. Haka muka samu yayyinmu, magabatanmu duk suna yi. In ka zo da wani abu sabo sai su ɗauko takardu, sai a zo a same ka a ritsa ka, sai a ce ka karawa kanka. A ya a nan Rafin Guza wani ya zo masallaci ya sa ya dinga soke-soken sunnan nan kaza, ana ta wani salafiyya, ana kaza, ya ta abubuwa.
Wasu yan uwa suka yi da matsalar, ce ku ɗauki takardu ku je ku samai a ƙura mai ƙarya. Ai ko suka kwasa suka tafi. Yau aka ce banganin da kai ne a masallaci kuri huɗu ba shine muka zo ka dan kare kanka a kansu. Kuma ya ce ku yi haƙuri, ni wannan manganin ma kawai abu kaza kaza, ya dai ba da haƙuri, ya ce ba za a sake yi ba. Sun je sun same, ya ce ba za a sake yi ba, a yi haƙuri. To in ba ku haka wani lokaci sai su ɗauka cewa ba masu tozali ne a idonsu. Mutum sai ya zo ya ta sukan sunnar Manzon Allah, ya ta rushe sunnar Manzon Allah, ya ta kaza. A yanzu da akwai masu wai tunanin wai ba azumin sittu Shawwal ɗin da akwai su a cikin mutane, amma za a ga suna takarin tsan, saboda in bai sa abu wani masallacin ma in kai wannan karatun ciyaman din zai soke ka. Ciyaman din ma ya riga ya koshi da sunna, dan yana bibiyan su Sheikh Ja'far, yana bibiyan su Malam Albani Zaria, yana bibiyan manyan malamai, ciyaman din masallacin. So da ka zo da wannan aqidan zai ce to to to, dama aqidan gare ka, to sai ya tada bo abin nan, shikenan gobe sai ya ga takardar sama an zakatar da kai. Sai yasa suke takaran tsan. Alhamdulillah ala ni'imati sunna a wannan garuruwa namu. Mu ƙara gode wa Allah. Kuma kamar yadda nake gaya muku, duk wanda ya zo da bid'a kar ku bar shi, kar ku bar shi. Ba faɗa za a yi ba, amma a tattauna a ilimi sai ya fa kare kansa. A san ku da ƙarfin halin ku, ɗauko littattafai ku zo ku ce zo ka kare kanka, magana nan da kai zo ka kare kanka. In ko ka san ba za ka yi kare kanka ba, kar ka ƙara faɗinta. Addini na Allah ne, ba son zuciya ba ne ko? To da irin wannan ne sai kaga sun shiru, sai su baku ku ta yaɗawa sunna, ku ta yaɗa sunna. Su kuma in shekara ta zagayo sai su yi maulidi sau ɗaya, shikenan. Mu je. Yanzu kana ma tuna akwai su a garin ne, in ba ran juma'a ban ka ji ana wannan wazifa, sai kuma ranar in ya zagayo shekara ko da ya wuce fa, shikenan. Waye masu gari? Ahlus sunna. Kuma sai ku ci gaba. Din kaga littafi na yawo, jaka na yawo, ɗaliban sunna ne su. Kuma in shekara ta zagayo sai mu dan ba su, sai su dan kaɗe kaɗan so ɗaya, daga nan su ƙara bar mana garin zuwa tsawon shekara. Ai an ci su da yaƙi.
Allah Umar ya na baya.
To dole a gode wa Allah.
Dole mu gode ma Allah. Yana tafiya da ana kai izala kaza, ana kai izala da abin nan shekara 20 zuwa 25 da suka wuce. Yana tafiya ana zage ka.
Ana wulaƙanci, ana izgili.
Amma yanzu kaga sai dai kawai ahli sunna ya ɗan yi barcin sa kawai a kai. Abin da ya shafi da garin gaba ɗaya ne ba aure ba komai, haka ake da mata a garin nan.
Allah ya kyauta. Ai mu ƙara, shi yasa nace mu ƙara godiya ga Allah akan ni'imar sunna. Mu ƙara godiya ga Allah. Sunna ta ɗaukaka, alhamdulillah. Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Mu je shek.
قال الإمام الدارمي رحمه الله ردا على بشر المريسي في تعليمه بسمع الله وبصره وغير ذلك.
Kaga mun ce yana raddi, abin da ya kawo tambihin nan kenan mai kusan ɗan tsawo haka kaɗan. Yana fi ta'tilihi li sam'illah. Kaga a nan shi Bishir al-Marisi ya zo ya kore wai Allah baya ji, wa basari Allah baya gani, wa gairiwa wa anta.
وأنت قد شبهت إلهك في يديه وسمعه وبصره.
Yace kai ka manta ne, kai Bishir al-Marisi, ka kamanta Allah kai ma da kace yana da hannaye ko?
في يديه.
Hannaye biyu.
وسمعه.
Da kunne.
وبصره.
Da basar, ido.
أعمى وأقبع.
An gane a nan in ka ce tsaya to Allah bai gani, to ya zama wa? To shi ma makawan ai halitta ne. Ba kamanta Allah da mai gani ba, ka kamanta shi da makawo. In ka ce Allah menene bai da hannu, to shikenan ya zama kuturu akda. Yanzu ka ji kamanta shi da mai hannu, amma ka kamanta shi da wa? Da kuturu. An gudu bawa kai kamar ma har gara inda aka baro. Gara ka yadda ka bar shi mai hannu ne, da ka ce bai da hannu to sai mu ce kuturu ne kenan. Da ka ce bai gani mu ce makaho ne kenan. Mu je shehi.
أفأنت أوحش مذهبا في تشبيهك إلهك بهؤلاء؟
A fa'anta nan ne wurin ko? Shin yanzu kai an gane wannan ka auhasha a fa'anta, saboda haka kai yanzu kai auhash mazhaban, wato mazhabanka ta fi kewa a wurin kamantawanka da kai wa Allah bi haula ilwa walwa.
والمقطوعين.
Yanzu kamanta wanda kai ma Allah da makafi da kuma wanda cike kutare marasa hannu am
أم هؤلاء الذين سميتهم مشبهة؟
Ko kuma wa'incan da ka kira su mushabbiha.
هل وصفوه بما وصف به نفسه بلا تشبيه؟
Saboda sun siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa An gane, da shi ba tare da tashbihi ba.
قال الإمام البخاري رحمه الله: قال بعض أهل العلم: إن الجهمية
Bukhari ya ce, wasu malamai suka ce, lalle jahmiya su ne ma mushabbiha,
هم المشبهة، لأنهم شبهوا ربهم بالصنم والأصم والأبكم
dan sun kamanta ubangijinsu da gunki da bebe da kurma.
الذي لا يسمع ولا يبصر
Wala ya takallam, sun ce Allahnsu su bai ji, bai gani, bai magana, bai halitta.
ولا يخلق. قالت الجهمية: وكذلك لا يتكلم ولا يبصر
Jami'a suka ce, to haka ba baya magana, baya gani, ba baya ganin kansa.
ولا يبصر نفسه. ومن نفى عنه صفة الكلام
Duk wanda ya kore wa Allah sifa ta magana ko ji ko gani,
السمع أو البصر هربا من التشبيه،
wai dan yana tsere wa tashbihi,
فإنه قد وقع في شر مما منه،
farra, to ya afka cikin wani sharri wanda ya fi wanda ya faɗa.
حيث شبه ربه بالبطن
Saboda kun ga dai ya kamanta Allah bil cewa bebe ne ko kuma kurma, makaho,
والصمم والعمي من الحيوانات.
Daga cikin dabbobi, Allah ya kyauta.
بل إنه قد شبهه بالميت منها،
Sai da ya kamanta shi da matacce.
بل بالجمادات
To jamidat ba, to su ne abubuwan da suke daskararru,
التي لا تتصف أصلا بها.
wanda su ba su ma sifanta da wannan abin ba.
ولا شك أن هذا شر من تشبيهه بالحيوان الحي.
Anna haza Kaga wannan ya fi sharri, an gane ko, sama da kamantawansa da wane?
الحيوان.
Yauwa, kaga yanzu misali na gaya muku wannan fa an riga an gama karatun. In ka ce wai ka ce Allah baya magana ne, to sai mu ce yanzu baya magana kenan, yanzu baya magana ka mai da shi kamar dutse. To daga kamanta shi da mutum, daga kamanta shi da dutse, wanne ya fi dama dama? Ga har mutum domin ya fafi daraja. Ballantana ba ma kamantawa ba ne, kawai ka tabbatar da magana ne, baka ce magana irin na mutum din ba. Na'am.
التي لا تتصف أصلا بها. ولا شك أن هذا شر من تشبيهه بالحيوان الحي السميع البصير المتكلم على أصلهم في
Eh mana, duk ka gama wannan. To ka kamanta shi da wa'incan daskararrun abubuwan ya mafi sharri ai fiye da kamanta shi da mai rai, mai ji, mai gani, mai magana, ala aslin akan wannan ƙa'ida nasu.
في تسمية ذلك تشبيه.
In ma sun kira hakan tashbihin kenan, to in ma tashbihin ne, to har gara wannan tashbihin akan wancan. Alhamdu.
الحمد لله على تبرئة أهل السنة والجماعة
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah akan kubutan Ahlus sunna wal jama'a ala hazal Akan wannan lakabin.
اللقب.
Qalbuhu da yanda ya juya akan su 100% kuma a baro baro liman lahu Amma ga wanda yake da basira.
وقلبه إليه تماما له بصيرة.
Kun ji wannan magana da aka yi yanzu, mun ɗauko lafazin mushabbiha ne fa, an kai an komo, kuma dai ya koma kansu. An kai an komo. Da nake wancan bayanin, wani abu da na ƙara hararwa daga cikin ni'imar Allah gare mu, galibi yanzu shek in ka ga makaranta ko ta islamiyya ce wacce ake abin da ya kamata, ake koyarwa yadda ya kamata, ta Ahlus sunna ce. Su kansu in suna so yaran su su yi karatu mai nagarta, to gaskiya sai dai su kawo su nan. Sun ma haƙura. Kun ji? Sun ma haƙura. Muna magana da ɗan uwa yake cewa to ai limamin ma yan bid'a na juma'a, wanda shi gado ya daga babansa, shine asalin limamin, ya ce to ai yaransa ma duk suna islamiyyar shi. Yace ka gane magana? To kaga za a inda shi sa akan tauhidin usulul salasa mai tuta, to ƙarshe shi yasa sun ma fara manta nasu ma tauhidi. Mu kuma ko da ABU ko wani waye sun zo da wani muƙarrar sun ce a koyar da tauhidin asha'ira, ba ma koyar da shi, sai mu koyar da na tauhidi na Ahlus sunna. Gab da jarabawa sai mu ce za a iya muku tambaya kaza, an ce mu kaza to ku ce kaza ne. Lesson ake musu akan shi tauhidin asha'ira, amma ba ma koyar da shi, lesson ake. Ka gane dan lesson na wata na sati 3 ko sati 2, amma asalin tauhidin da za a koya musu mai kyan ake koya musu. Ke yasa suna da muqarrarat ai malam, mu sai muka jingine duka muka ɗauko madatul aqida, duk shi za ka gana yi a mutawassit da sanawiya, madatul aqida na Saudiya. Ita to duk yaron da ya makarantar nan ko dan bid'an ne, to za ga ya fita da tauhidin Ahlus sunna ne. Na daga cikin ni'imar da Allah yi, idan suka buɗe makaranta yanzu sai dai su ɓoye kansu, kasu ce tasu ce, in ko ya tabbata tasu ce to ba za ta yi farin jini ba. Duk masu karantarwa kuma ai suke da riba.
Allah ya mana muwafaka. Mu ƙara godiya ga Allah. Duka wannan min babi wa amma bi ni'mati rabbika, dan gami da ni'imar da Ubangijinka ya maka, to ka ba da wa, ka ba da labari. Shine muke ba da labarin ni'imar da Allah ya mana. Tahaddusan bi ni'matillahi la fakhra. Muna masu ba da labari da ni'imar Allah ne, ba muna alfahari ba. Kuma dan mu ƙara ma kanmu ƙarfin wa gwiwa cewa a fa ci gaba, aikin na kyau. Yawwa, almubahasu sani, kar ku manta lokacin tashin mu da rabi.
لقب المجسمة.
To, laqabul mujassima, yanzu kuma laqabi ne na mujassima.
المطلب الأول.
Wurin nema na farko.
تلقيبهم.
Za ka iya tsallake wannan ma, duka an riga an yi shi, sai kawai mu je can ko. Yawwa, to laqabul mujassima, talqibuhum Ahlus sunna bil mujassima, yanda suke laqaba ma Ahlus sunna cewa mu mujassima ne. Wannan ma mu doke shi tunda mun rushe maganar mushabbiya. Mujassima, wai mu ma Allah ganganwa. Shin mu muka yi ma Allah gangan jiki, ko kuma abin da ya tabbatar wa kansa muka tabbatar mai? Wa ya ce yana da fuska? Wa ya ce yana da hannu? Wa ya ce yana da ƙauri? Wa ya ce yana da diddige? Mu muka mai? In kuma kana nufin gangan jiki irin na ɗan adam ɗari bisa wa, to baka san aƙidar mu ba. Mu ɗin nan mun sha faɗi mu ce baka cewa Allah ne ya faɗa da bakinsa. Muka ce saboda ba inda ya ce, ko ka ce Allah ya bar sauran magana a cikinsa. Muka ce kai ina ka samu kalmar ciki? Kenan iya abin da ya tabbatar wa kansa nan muke tsaya, ba ragi ba ƙari. To don me zaka ce mu mai gangan jiki? Ba mu mai ba, mun mai iya abin da ya makansa shi muka tabbatar mai. Ko ka taɓa jin wani ya ce Allah na da gadon baya? To ba ma tabbatar wa Allah abin da bai tabbatar wa kansa ba. Iya abin da ya faɗa nan muka tsaya. Kuma littattafan ma ai suna nan ko?